Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, ko in ce wasa guda ɗaya tilo da aka murza a wannan gasa. Za mu dubi karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Kafin daga bisani mu tsallake wannan bayanai mu dubi jerin wasanni, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, nan da a nan Liverpool za ta murza wasa ranar Asabar, a nan ma akwai karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, kazalika Chelsea ma za ta ɓarje gumi da Aston Villa. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni uku kafin kuma mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su. Raunin ɗan wasa Jurrien Timber Arsenal, raunin ɗan wasa Pedro Porro da ɗan wasa wato Richarlison a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, duka akwai bayanai dangane da waɗannan 'yan wasa tare da sauran rahotanni da muke ɗauke da su a Barcelona, tunda da alama fa mahukunta a cikin ƙungiyar sun sauya shawara dangane da cefano ɗan wasa Bernardo Silva na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Za mu dubi waɗannan bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa ba tare da ɓata lokaci ba, kuma za mu dangana cikin tattaunawar in Allah ya da a daidai wannan gabar. Karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Sociedad ɗin nan ne hankalin duniyar ƙwallo karkata a ranar Juma'a baki ɗaya, saboda shine wasa guda ɗaya tilo da aka murza a gasar cin kofin La Liga, kuma ita kaɗai ce babbar ƙungiyar da za a iya cewa ta murza leda a ranar Juma'a baki ɗaya, saboda suna shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako mai zuwa, wanda hakan yasa suka buƙaci hukumar gasar La Liga ta sauya ranar murza wannan wasa, kuma aka sahale musu aka buga wannan wasa. Madrid ta samu nasara a wannan wasa da ci tak mai ban haushi kamar yadda ka sani. Dan wasan ta Arda Güler shine ya zira ƙwallo guda ɗaya tilo wa Real Madrid ta kwashi maki uku a wannan wasa. Dan wasan ya kasance tabbas yana ƙalubalantar mahukunta a Real Madrid, yana ƙalubalantar wato musamman mai horoswa Carlo Ancelotti a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kan lokacin murza wasa. Wasu daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna sanya alamomin tambaya, suna bibiyar lamarin ɗan wasa Arda Güler daga lokaci zuwa lokaci, saboda suna buƙatar su ga wannan ɗan wasa ya murza leda a cikin togar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya nuna iyakar iyawansa, ya kuma nuna abin da zai iya a cikin wannan tawaga. Arda Güler tabbas bai watsa wa kowa ƙasa ido ba, musamman magoya baya wanda suke bibiyar lamarinsa a 'yan kwanakin da suka gabata. Saboda wannan ɗan takaitaccen dama da ya samu daga hannun Carlo Ancelotti, ya yi amfani da wannan dama 100%. Dan dama in har kana so ka nuna mai horoswa tabbas kana da tasiri kuma kana da amfani, ko shakka babu abin da ya kamata ka shine a ɗan ƙaramin damar da zaka samu ka nuna mai horoswan cewa ga abin da zaka iya idan har ka samu dama. A wannan kakar Arda Güler ya kasance yana gwagwarmaya musamman wajen lokacin taka wasa, amma mafi akasarin lokuta wasanni da ya murza a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya duka idan ka dube su zaka ce akwai wani abu da ya ƙoƙarin yi na musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda hakan ya sa ni ma na zauna na dubi lamarin kuma na yi nazarin cewa tabbas abu guda ɗaya da ba mu isa mu ɗauke wannan ɗan wasa ba shine nagartarsa da kuma iya ƙwallonsa. Don ko shakka babu ya iya ƙwallo 100% idan ka dubi irin abubuwan da yake ƙoƙarin yi. Ya zira ƙwallo a ɗaya daga cikin wasanni da ya murza kafin wannan wasa da ya murza Real Madrid. A wani karawa da suka ina ga ko da Rayo Vallecano ne ko da wata ƙungiya a kwanakin ba, ya yi yunƙurin zira ƙwallo tun daga tsakiyar fili, wanda wannan tabbas babban abu ne gare shi, kuma yanzu gashi ya samu nasarar zira ƙwallon kuma du a raga a karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Ko ba komai idan an karkare kakan wasa za a dubi lissafin a ce Arda Güler a daidai lokacin da Madrid ke buƙatar maki 7 ta lashe gasar La Liga ya zira ƙwallo guda ɗaya tilo ya ba Madrid maki 3 daga cikin wannan bakwai, wanda tabbas hakan ya tabbatar da muhimmancinsa a cikin wannan tawaga. Hakan kuma ya nuna maka yanayin irin murna da magoya bayan Real Madrid suke ciki a wannan mataki a daidai wannan lokaci saboda wannan rawa da wannan ɗan wasa taka. Shi yasa Buhari Lawan bai ɓata lokacinsa ba, tun da dama shi ne yake tuhuma na kan lamarin Arda Güler kullum idan ne magana na ce shi ne shugaban yan benci zai zo ya neme ni zai kaza, amma yanzu gaskiya ɗan wasan wannan dama da ya samu ko shakka babu ya yi amfani da ita. Kuma yanzu da gasar na cin kofin La Liga ma aka zo dab da karkare ta, dole ne dan wasan ya kamata ya samu ƙarin lokacin taka wasa, ya samu ya ƙara nuna wa Carlo Ancelotti cewa tabbas yana buƙatar ya zauna a cikin Real Madrid, ba wannan aro da ake nazarin kashi ba a daidai wannan lokaci. A kamar yadda na faɗa, nagartar Arda Güler tare da iyawansa ko shakka babu alaman tambaya a kanta. Kwarai ko da gaske lokacin taka wasan ne da kuma jikinsa dama da ake buƙatar ya gina jikin, kuma yanzu yana ƙoƙarin ginawa. Dan da ga wasu bayanai da suka fito wanda suke nuna cewar ƙungiyar ta Real Madrid a farko an yi ƙorafi a cikin togar ƙungiyar tare da mahukunta, suna ganin kamar yanayin yadda ɗan wasa ke tafiyar da lamarinsa tare da ɗa'ansa ga masu horaswa akwai ɗan matsala a ciki. An masa magana ya gyara wannan.
Shi yasa yanzu ya samu kansa a wannan mataki, Ancelotti ko tunani ba yake bashi lokacin taka wasa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tabbas dan wasan ya amfani da damarsa. Real Madrid magoya bayan ta suna nan suna biki tare da murnan dama da wannan dan wasa ya samu ya kuma zura ƙwallo a raga. Amma bayani da guda ɗaya kuma da baka saka gudu daga shi ba a wannan wasa shine, ban san me yasa ba, Aurelien Tchouameni shine mutumin da aka fi mantawa da shi a cikin tawagar Real Madrid. Amma ni duk lokacin da na zauna zan kalli ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana ƙwallo, shi kawai nake zuba ido na a kansa, saboda in ga kawai me yake bugawa a cikin wasannin da yake murza Madrid. Ka san dan wasa na ne, wani ma har ce mun yi muna kama da shi saboda gashin da nake tara shi ma yana tara gashi. Wai muka aski kanmu iri ɗaya aka abin ke tafiya, amma ni ba na irin aski sai. Shi jan wuya ne, ni kuma farin wuya ne, wuya na bai ja ba, har wuya na ma baki ne. Yawa wuya na ma baki ne, amma dai Aurelien Tchouameni malam yana ƙwallo. Dan a wannan wasa a cikin ƙwallo 43 da ya ba da, 42 sun isa ko ya isa duka, ɗaya ne kawai ba a ɗauka ba a cikin ƙwallayen da ya bayar ga baki ɗaya wannan wasa da ya murza. Ya ƙarƙare wasan da kashi 98 a cikin ƙwallaye da ya bayar cikin 100, 98 cikin 100 duka wanda ya bayar sun tafi saƙo ya isa. Kaga ko hakan ya nuna maka irin rawar da ɗan wasan ke taka a cikin togar Real Madrid. Kowa ba zai iya hutawa a Real Madrid, amma banda Aurelien Tchouameni. Shi in kaga ya huta to sai dai rauni ko kuma dakatarwa. Dan a wasanni 29 da ya murza Real Madrid gabaki ɗaya wannan kakar duka ba a doke ƙungiyar kosa guda ba. Duk wasan da ya ɗaure safa ya sa takalmi, ya ɗaure igiyar takalmin sai shiga fili, to ba a doke Real Madrid ba. Aurelien Tchouameni kenan. Shi yasa ku ta addu'a ko in dai yana nan dama ba ku da matsala. Shi yasa na ga maka wannan dan wasa na ne. Komai za a akwai gadara a ciki saboda ya san ya iya. Kaga wani ƙwallo da ya bawa Joselu dan shirme je saro ƙwallon wayo Vinicius Junior, ka ci ƙwallo ka je kana shiririta. Haba da Allah. Wannan zunzurutun iyawa ne kawai. Ko ƙwallon da Arda Güler ci shine ya canjo ƙwallon daga baya ya saka wa Dani Carvajal wannan ƙwallo kafin Carvajal ya saro ta, Arda Güler ya zira wannan ƙwallo saboda ya kasance a matakin da shine dama dan wasan da Dani Carvajal ya nema. Amma Tchouameni yana taka leda da kyau. A cikin tawagar Real Madrid da suka fara wannan wasa baki ɗaya, shi kaɗai ne ma zan iya saka kuɗi na akan sa in ce zai fara karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich. Saboda idan ka dubi lissafin za ka ga cewar Carlo Ancelotti ya hutar da 'yan wasa ne iya daidai gwargwadon yadda zai iya, kuma dama shine abin da ya dace gaskiya. Ya ba da hutu sosai. Dani Carvajal ma ban yi tunanin zai fara murza wannan wasa ba, amma kamar yanzu shi ma Lucas Vazquez an hutar da shi ne saboda shirin tunkaran wannan wasa. Dan irin rawar da Lucas Vazquez ya taka, kowa mai horas wannan sai an bashi tunani biyu uku kafin ya yanke hukuncin in an zo wasa mai muhimmanci Carvajal ne ko Lucas Vazquez. Amma dai mun san Carvajal ne zai fara wannan wasa ko shakka babu. A wani mataki a wannan wasa, Arda Güler an cire shi saboda ana tunanin ya kamata a bashi jan kati. Kwarai ko da gaske, akwai ƙwallo da aka samu wanda an kai ga matakin wato an alƙalin wasa ya busa, amma Arda Güler ya buga wannan ƙwallo wanda a tsari wannan katin gargaɗi ne. Carlo Ancelotti da ya fara gano cewa akwai matsala sai ya maza ya janye shi. Hukuncin dama yana hannun alƙalin wasa ne kuma bai ga daman sallaman su ba. Dan na ga akwai masu korafin cewa wai Real Sociedad sun sha ƙwallo an kashe kaza kaza, a'a, wannan abun da ka gani ka san laifi ne, dan wasan da yake bayan Aurelien Tchouameni ya taba shi, kuma kafan da ya kamata buga wannan ƙwallon ya taba, kuma shi Aurelien Tchouameni ya sake jikinsa, shi yasa da ya zo buga ƙwallon bai dake da kyau ba. Alƙalin wasa je na'urar VR ya bincika ya ga cewa akwai laifi, ya zo ya ce wannan ƙwallo bata ci ba. Kuma dama abin da yasa irin waɗannan laifuka shine abin da yasa aka kawo na'urar VR domin ta tantance, saboda wannan tabbas ya kasance akwai alamar kuskure tattare da al'amarin alƙalin wasa, shi yasa ya je bincika ya ga lamarin yadda yake, kuma ya zo sauya wannan hukunci da yake, tunda ya gano cewa akwai abin da ya faru da bai gani ba a wannan mataki na wannan ƙwallo da Real Sociedad ta murza. Gaba ɗaya dai gaba kiɗa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta samu ɗakin ta uku, yanzu tazaran maki 14 take da shi a saman teburi. Kai gagar wanda Modric ya taka, Modric daga zaran ya fahimci wasa shikenan kun bata. Wannan har yanzu yana da hatsari, billahi lazi. Yana da hatsari kawai dai dan tsufa ne, amma abin yana nan a cikin kansa. Idan ka iya ka iya ne kawai shi da kini ina gaya ma, ka iya ne kawai shikenan. Ba wani maganan a tsaya ana ta dogon lissafi a daidai wannan lokaci. Amma Malam Modric ka manta da zancen sa kawai, su sun riga sun sha kwana dama tuntuni. Kware ko da gaske sun riga sun sha kwana, ba wani abu da ya rage illa kawai mu jira mu ga abin da zai kasance. Idan har Barcelona ta kwafsa a wannan mako ko a ƙarshen mako mai zuwa, Madrid za ta iya karkare gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, zama da cewa kofin ya zama mallakinta a hukumance a mako mai zuwa. Amma fa sai idan Barcelona ta yi kuskure. To ko da Barcelona ba ta yi kuskure a mako na gaba ba, makon can gaba na uku kenan, ƙungiyar ta Real Madrid za ta lashe wannan gasa ko da canja ta a wasanta, tunda dama maki 7 take buƙata, gashi ɗan wasa Arda Güler ba ta maki 3, kuma Tana buƙatar maki 4 ne yanzu domin ganin cewa ta karkare fafutukar ta a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Tattaunawa na ci gaba da gudana yau, wannan labarin da dumi-dumin sa zan kama kashi. Tattaunawa na ci gaba da gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da sarkin yaƙi da Ibrahim Dawakin Dakata da Buhari Lawan, inda suke karkatar da karkare bayani kan cefano sarauniyar Liverpool daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tattaunawa ya nisa. Kiris kawai ya rage yanzu kafin ya zama da cewa an samu wannan labari a hukumance. Kuma ba za ka taɓa samun labarin a ko'ina ba sai a wajena, ni kaɗai ne zan baka tabbaci. Yawa ni dama damuwa na shayi na ne kawai ta koma Madrid yadda suke ƙoƙarin nan mu ci gaba da shan shayi kullum, saboda Madrid ba cin sa ake ba da masu. Don a wannan kakar sun buga kusan wasa 45, rashin nasara biyu kawai suka yi. Kaga da ba ruwa na can jaras kuma dama bai da tabbacin cewa za a rasa shayi. Kaga sai yau ne muka ukun rashin nasara da Liverpool ta a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su Everton. Kaga sai gobe ne tukuna zan dashen shayi na. Gobe kuma in suka kwafsa a kara da West Ham, Allah kaɗai san me zai shi sa nake adda su kulla wannan yarjejeniya da wuri ya zama da cewa ta sauya shiga. Gobe in zo in sha shayi na kawai hankali na ba ma ruwana da wata Liverpool. Yawa dan na ga sarauniyar Liverpool ta riga ta sallama ta ajiye kanta, kawai jira take a biya kuɗin fansa shikenan ta sauya shiga. Yawa kawai abin da muke jira kenan, ana gammala kulli yarjejeniya magana ya riga da ya kare kawai, ba wani sauran ɓata lokaci. Za mu jira mu gani sarauniyar Liverpool za ta koma sarauniyar Madrid. Dama na bata sarauniyar kurra tuntuni. Yawa Ibrahim Dawakin Dakata da Buhari Lawan da sarkin yaƙin Dala ku dage a kulle yarjejeniyar da wuri da wuri da wuri domin ganin cewa wasan Liverpool ranar Asabar bai dame ni ba kuma bai shafe ni ba, ba ruwana da shi. Kafin mu je wannan wasa na Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a birnin London, bayanin da zan tabbatar maka guda ɗaya wannan mataki shine tunda muna dakon ɗan wasa Kylian Mbappe mu samu ba'asi a hukumance daga bakinsa da kuma bakin Real Madrid cewa ɗan wasan mallakinta ne, amma duk da haka hakan bai hana rahotanni fitowa ba, dan kasan kuma ya riga da ya kammala gasan zakarin nan da suke ciki dukansu shine abin da ya dakatar da jerin ƙungiyoyin guda biyu daga kowa ce tabbas ɗan wasan an riga an kammala bayanin da ya shafi maganar sau shekarsa. Bayani guda ɗaya da yake fitowa shine ɗan wasan ya amince ne ma gaba ɗaya. Ya riga ya amince cewa shi idan ya je Madrid a kakan wasa mai kamawa gurbin lamba ta riƙe son ya buga kamar yadda yake buga PSG a wannan kakar daga lokaci zuwa lokaci. Dama na hango haka. Na yi tunanin haka shi da Rodrigo da Vinicius za su ci gaba da jan zarin su kenan a wannan mataki. Amma irin ƙwallon da Joselu yake buga yanzu ya sa na fara tunanin babu yadda za a yi dan wasan gaskiya zauna a Madrid da irin wannan shiriritar da yake. Kwarai ku da gaske, duk da Madrid suna buƙatar ɗan wasan gaba wanda zai kasance kamar yadda na faɗa dogo ne, daga lokaci zuwa lokaci in wasanni suka rincaɓe za a dinga saro ƙwallo ana haɗawa, ba wai dole sai su Antonio Rudiger ne za su dinga zuwa ko dogin ɗan wasan cikin tawagar. A wani lokaci ko babu su a wannan gurbi ya kamata a samu ɗan wasan da iya dasa ƙwallo da ka da kyau, yawa wanda za a shiga cikin iska da shi ai fafutuka sosai. Na yadda da wannan, amma wasalin nan kai lamarin sa shi ina gama akwai damuwa a lamarin sa ƙwarai da gaske. Za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool za mu dangana, amma kafin sannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar kamar da ka sani shago ne wanda a kowane lokaci ke jaddada maka cewa duk wata damuwa da kake fama da shi in dai wai sunan matsalar ka cuta ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka. In Allah yadda idan har ka samu wannan shago ka musu bayanin damuwarka, za ka samu sauƙi dangane da jerin cututtuka da kake fama da shi kowane iri ne, musamman ma idan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, cuta ne kana ta gwagwarmaya da ita babu sauƙi, tashi faɗin nan na yau daban na gobe daban, ka je wannan shago kai ka gaya musu damuwarka. Akwai maganin su mai nagarta, maganin Mi Aniu, wanda wannan magani tabbas magani ne da ke kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke ɗauka wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. A duka dai idan ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine tabbas za ka yi ban kwana da su saboda nagarta tare da tasiri da kuma amfanin da magungunan suke da shi ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine dai wannan magani na Salim NU tasiri da nagarta ya ƙare a kansa, saboda a cikin jerin cututtukan da aka lissafo akwai cututtukan ma da maganin wanda ba a faɗa ba yana maganin su 100%. Sai idan ka mallake shi za ka tabbatar da haka kamar yadda waɗanda suka amfani da wannan magani suka tabbatar ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin su na Red Lion, wanda magani na ƙarfin gaba 100%. Idan har ka mallaki wannan magani na ƙarfin gaba tabbas zai tallafa maka a daidai lokacin da kake buƙatar sa, musamman idan kai namiji ne. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kaɗai zaka samu wannan magani mai tasiri ga amfani ga kuma nagarta ko shakka babu. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai hawan jini kake fama da shi, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu ga damuwarka na hawan jini. In Allah ya da za a baka magani mai nagarta tare da tasiri da kuma amfani ko shakka babu, wanda zai tallafa ma domin ganin cewar Ka samu sauƙi wajen cutar hawan jini ko shakka babu. Akwai maganin kansa wanda ake gwagwarmayar samun wannan magani a asibiti ko shakka babu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin sauƙi, ɗan kuɗaɗen ka kalilan za su biya ma buƙata. Idan ka je wannan shago ka karɓi wannan magani, tabbas za ka ji daɗin sa 100%. Akwai maganin ciwon ƙoda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda wannan magani na ciwon ƙoda tabbas shi ma zai tallafa maka domin ganin cewar ka murmure, ka samu sauƙi daga cutar ƙoda kowace iri ce. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne zaka samu wannan magani mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Akwai maganin ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. In dai wai ulcer kake fama da shi, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Ulcer kana ta gwagwarmaya da shi, abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In Allah ya yarda, in ka karɓi wannan magani nasu na ulcer, zaka ji daɗin sa 100% saboda zai tallafa ma wajen ganin ciwon ka murmure. Zaka iya lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112. Su ne jerin lambobin da zaka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki domin ganin cewar ka samu sauƙi daga kowane irin cuta kake fama da shi, kuma ka mallaki magungunan su masu nagarta tare da tasiri da kuma amfani ko shakka babu a ko ina kake a faɗin duniya. Ka lalube su ku tattauna. Cuta ta ƙi ta cinyewa, cutar ƙyanda ne ko asma ne, kowane irin cuta ne, in dai wasu sunansa matsalan cuta ne, ka je wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine kamar yadda kake ganin lambar wayansu, ka gaya musu damuwarka. In Allah yadda za ka samu sauƙi, za kuma ka zo kai godiya. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya kamar da na faɗa, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wanda fa yanzu kan Liverpool abubuwa sun fara rincaɓewa ko shakka babu, tun daga shi sarauniyar Liverpool a shafin kurra tana ƙoƙarin ta sauya sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ƙarfe 12:30 shine lokacin da Liverpool za ta tunkari West Ham United a birnin London a filin wasa na ƙungiyar ta West Ham United. Bayani da zan gama guda ɗaya wannan mataki shine ko duka jerin ƙungiyoyin kowa yana da irin nasu gwagwarmayar da yake fuskanta. Crystal Palace ta kasance ƙungiyar da ta taka wuyar Liverpool ta wuce, ta kuma taka wuyar West Ham United ma a wasanta da ya gabata, saboda ta taka West Ham har da kusan ci 5-2 a wasan da suka murza ko shakka babu. Wanda hakan ya saka David Moyes a ƙarƙashin matsin lamba sosai a wannan kakar, musamman idan kai la'akari da irin rawar da suka taka a kakar ta gabata, wanda har ta kai ga matakin ƙungiyar ta lashe kofi ma a manyan gasanni na nahiyar Turai, wato gasar cin kofin Conference. Amma duk da haka fa tabbas a wannan kakar gwagwarmayar nasu ta maki tsayawa, karuwa kawai take yi. Declan Rice tabbas ya fice daga wannan ƙungiya, amma bai kamata a ce dan wasa guda ɗaya fitansa daga cikin tawaga, tunda kun samu maƙudan kuɗaɗe wajen mai gurbin sa, ya zama na cewa kuna fuskantar damuwa kamar yadda West Ham United take fuskanta a wannan mataki ba gaskiya. Tunda ƙungiyar tana fuskantar ƙalubale na nasara ɗaya kacal take da shi a cikin jerin wasannin ta har guda bakwai da suka gabata. Bayan Crystal Palace ta zira mata ƙwallaye biyar a wasanninta da suka gabata, kunci a wasanta da ya gabata a daidai wannan lokaci. Nasara ɗaya kacal take da shi a wasannin da takwas da suka gabata a gida. Kuma Liverpool ma a wannan mataki tabbas filin wasa na ƙungiyar West Ham United za ta je kamar da na faɗa domin ganin cewar sun murza wannan wasa. Liverpool ɗin ma ita ma da nata gwagwarmaya shine matsala. Ka ji gwagwarmayan West Ham United ko to bari ka ji na Liverpool. Su matsalan su ya kare gabaki ɗaya a ɓangaren zira kwallaye ne da kuma maganan tare gida. Tare gida malam, an manta rabon da a buga wasa ba a zira ƙwallo a ragar Liverpool ba. Ko Fulham da ta doke Fulham sai da ta zira mata ƙwallo guda ɗaya ta kuma tashi hankalinta kafin Gravenberch ya zo ya taimake su tare da Diogo Jota. To matsalar shine da na zauna na yi nazari kan 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, musamman Mohamed Salah da Darwin Núñez, sai na gane cewa tabbas akwai damuwa. Kuma wasan su da Fulham in ka duba zaka ga sai da Jurgen Klopp ya ajiye Mo Salah da Darwin Núñez kuma ƙungiyar ta zira ƙwallaye uku. Amma dan wasan da ya kamata a ce ya shiga ya cike gurbin ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa, Diogo Jota, babu shi a wannan mataki. Jota shi kuma matsalarsa rauni, amma ya san aikin, ya iya aikin, amma rauni ne yake bashi ƙalubale sosai a cikin togar ƙungiyar ta Liverpool. Bayan da za a yi ƙungiya ta samu nasara ba ta iya zira ƙwallo. Bayan da za a yi ƙungiya ta kwashi maki idan har 'yan wasan ta na baya ba sa iya tare gida, kuma bayan da za a yi ƙungiya ta lashe kofi idan har 'yan wasan bayan ta ba sa tare gida. Kamar yadda Bature yake faɗa, 'yan wasan gaba ne za su ci maka wasa, 'yan wasan baya su ci ma kofi. Shi yasa wasu da yawa har yanzu suke zuba kuɗin su akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na cewa ita za ta tsira da wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama ne ga Liverpool na ta samu nasara a wannan wasa ya zama da cewa ta ɗare Manchester City ta kuma ɗinke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, amma ta buga wasanni biyu fiye da Manchester City, ta buga wasa ɗaya fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Arsenal wasan hamayya ne a gaban ta tabbas a ranar Lahadi, amma wannan ba shine yake nufin cewa ƙungiyar Ba za ta iya taka rawan da ya dace a wannan wasa ta taka wuyan Tottenham ta kuma koma saman teburin gasar ajin Premier ba. Saboda ba Liverpool ba ne a wannan wasa, ba Mo Salah suke da shi ba ko Darwin Núñez, Bukayo Saka yana nan, Leandro Trossard na taka rawa, Kai Havertz kamar yadda muka ga zira ƙwallaye biyu a ragan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda ya baka tabbacin cewa komai na iya faruwa a wannan wasa. Liverpool ne kaɗai take da jan aiki a gabanta a wannan mataki, ni dai ana ganin a fafutukar neman lashe gasar ajin Premier nan. Kuma daga wannan wasa idan har suka bari aka samu matsala, suka yi barin maki a wannan wasa, a iya cewa kawai kurun kus. Duk da cewar yanzu idan ka duba lissafin kaga irin rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool suka taka gwagwarmayarsu a gaban raga, wannan kaɗai na iya baka tabbacin cewa akwai damuwa dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a fafutukar su na neman lashe Premier. Kuma zaka iya sallama cewa tabbas ƙungiyar za ta iya yin adabo da wannan gasa ne ma gabaki ɗaya da aka zo ga maganar lashe shi, saboda irin rawar da Arsenal da City suke takawa. Shine matsalar Liverpool a wannan matakin. Amma bari mu jira mu ga wasan yadda zai kasance da misalin ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi a ranar Asabar. Amma dai ni a wannan wasan gaskiya ba zan iya zuba kuɗi na akan kowa daga cikin su ba, saboda kowa yana da irin nasa gwagwarmayar, kowa yana cikin irin nasa matsalar. Sai dai kawai mu jira mu ga yadda wasan zai kasance. Mu tsallake waɗannan bayanai, ƙarfe 3 Manchester United a filin wasanta na Old Trafford za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Burnley. United tana taka rawa a gaban raga ko shakka babu. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley matsalar ta shine bata iya tare gida ba. Yawa dan wasannin ta 16 da suka gabata duka an zira mata ƙwallaye. Kuma a wannan kakar ma baki ɗaya wasanni guda biyu ne kacal ba a zira mata ƙwallo a raga ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma akwai furucin da mai horar da ita wato Vincent Kompany, tsohon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City wanda ya lashe gasar ajin Premier da ƙungiyar ko shakka babu yayi. Ya ce a lokacin da kakan wasa yake ci gaba, a nan togar 'yan wasan za su dinga samun inganci, suna ƙara samun ci gaba, suna kuma fahimtar gasar ajin Premier. A iya cewar tabbas bayanin su yana kan gaba, saboda a wasanninsu na baya-bayan nan sun kwashi har maki 10 daga cikinsu, kuma rashin nasara kaɗan suka yi idan kai la'akari da irin gwagwarmaya da suka yi daga farkon kakar zuwa wannan mataki da ake a fafutukarsu na ganin cewar sun kasance a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ƙarshen kakar wasa ta bana. Amma filin wasa na Old Trafford za su je. Manchester United ne wanda take taka rawar gani a gaban magoya bayanta, duk da cewar an doke ta har sau biyar, amma ta yi nasara a wasa 16, kuma 'yan wasan ta na gaba a wasannin su na baya-baya wasa 18 ne gabata sun zira akalla ƙwallaye biyu a wato wasanni 14 daga cikin wannan 18 ɗin. Huɗu ne kawai ba a zira akalla wannan ƙwallaye biyu ba. To kaga matsalan inda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley kenan. Shi yasa ake ganin cewa tabbas United za ta ba da ruwa ƙungiyar ta Burnley ne a filin wasanta domin ganin cewa ta kwashi maki uku, ta kuma ci gaba da yunkuri na ganin cewa ta samu wannan gurbi na mataki na huɗu a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma ba a nan zancen ya kwana ba, saboda sun riga sun kwafsa tun a baya. Akwai jerin wasanni da suka murza tun daga karawa da Liverpool da suka a gasar cin kofin FA, wasan su da Brentford da suka yi barin maki, wasan su da Chelsea da ta doke su. Irin waɗannan wasannin da suka fafata a nan ne suka zabtare makin gaba ɗaya. AFC Bournemouth a nan suka zabtare makin da ya kamata a ce sun ɗinke tazara tsakaninsu da Tottenham, sun ɗinke tazara tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a mataki na huɗu a teburin Premier, domin ganin cewa sun samu kansu yanzu a mataki mai kyau da suke da irin wannan wasanni. Sheffield United, Burnley, ba wani wasa mai kauri da zaka gani ka ce United za ta yi barin maki a ciki. Amma matsalar su ma shine baka isa ka ɗora kuɗinka a kansu ba, saboda suna iya kwafsa a duk lokacin da suka ga dama. Manchester United dai Ten Hag ne har yanzu a bakin aiki, zai iya yin wasu sauye-sauye wanda za su saka ka a cikin tunani tare da damuwa, kai ma ka rasa menene mai horoson yake tunani domin ganin cewa ya kwafsa ya kuma ba da dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, kowace irin ƙungiya ce kuma take karawa da Manchester United. Burnley a tarihin ta sau biyu kacal ta taɓa dokin Manchester United. A tarihin Premier ma baki ɗaya sau biyu kaɗai suka taɓa aikata haka. To wannan yana iya kasancewa kawai United za ta taka wuyansu ne ta wuce dama kamar da ta saba. Amma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley a wannan kakar wasanni da suka gabata inda take da daman ɗiban maki 23 a wajen gida ta kwashi 13 daga cikin 10 kacal taɓarar. Sai ku tunani biyu kafin ku san inda zancen zai kwana. Mason Mount Ten Hag ya tabbatar da cewa ya dawo zai tunkari wannan wasa a shirye yake domin ganin cewa ya ɗaure safansa ya kuma ɗaure takalmi da kyau ya ci gaba da murza leda wa United. Ten Hag ya tabbatar da cewa Lisandro Martinez Luke Shaw da Anthony Martial duka sun shirya domin ganin cewa sun dawo atisaye a mako mai zuwa a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, inda ya bayyana cewa ya ji daɗin dawowansu kuma yana fatan cewa 'yan wasan za su tallafa masa a irin wannan mintin ƙarshe da ake ciki na ci gaba da tunkaran wasanni a gasar ajin Premier domin ganin cewa United ta bar fatanta na shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila don su murza leda a gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Na ga wanda yake tambaya dangane da jerin ƙungiyoyi nawa ne za su dangana gasar cin kofin zakaru a ƙasar Ingila, guda huɗu ne da gaskiya yanzu. Saboda wannan teburi da aka fitar ma da ake ƙoƙarin tantancewa domin ganin an samu wata ƙasa guda wanda za ta fito da jerin ƙungiyoyi guda biyar da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Fitan jerin ƙungiyoyin ƙasar Ingila daga gasar ajin zakaru ta nahiyar Turai shine yasa fatan su ya zama na cewa ya koma ƙasa sosai, dan a cikin 100 dama ɗaya kacal suke da shi gaskiya. Kaga kuwa ai kyau yanzu kam shikenan. Ba wannan zancen ko shakka babu dangane da wannan bayani. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Manchester United, wanda Erik ten Hag ya ƙara dakatar da wasu kamfanonuwan jaridu na manema labarai daga shiga filin wasa, ko in ce daga shiga sansanin atisayen Manchester United Carrington domin ɗaukar labarai. Su sai dai su je su zauna kawai su ɗauki bayani su tafi abinsu, amma ba za su yi masa tambaya ba. Yawa tana kenan yana ƙara yanke duk wasu 'yan gidan jaridu za su dinga kawo masa tashin hankali idan aka zo ga maganar tattauna da manema labarai. Ten Hag, Manchester United. Ƙungiyar sa IB kenan mai horaswan su ma har dakatar da manema labarai. Ni a wasan Madrid ne ina ganin manema labarai mutum 120 ne karawansu da Manchester City na farko suka je tattaunawan Carlo Ancelotti da manema labarai. Amma United dakatar da manema labaran ake ma daga dangana domin su ɗauki labarin. Ka dai ji bayanin yadda yake a daidai wannan kabarin. Haka ne sai in samu wani gidan jarida mana kawai tambayar da nake da shi sai in ba su. Su kuma matsalan shine kar a je a garin ba wani tambayar ƙarshe sai su dakatar da kowa ma daga zuwa kawai. Sai Ten Hag ɗin ya zo ya zauna shi kaɗai da manema labarai na ƙungiyar kawai su bayanin su shikenan kowa tashi tafi. Allah dai kyauta. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abubakar Umar yan kanki tun da yake kan bata masa rai har yau bai ƙara kuran ba. Ali Yaro kuma ban sani ba ko ya sake watsar da lamarin Chelsea ne ko kuma a'a menene yake faruwa, shi ma shuru malam kaji tsib ya bace kawai ya bata bat. Amma ba shi zai hana Chelsea murza wasa ba. Karawansu da Aston Villa karawa ne wanda fa tabbas dole ne ka zauna ka yi tunani biyu uku kafin ka san yadda zaka sharhi ma tun farin farko akan wannan wasa. Saboda Chelsea baka isa ka dora yaddansa akan yaddanka akan su ba, kuma idan ka dora yaddan ma su za su barka a damuwa. Zaka zo ka gama bayani ka ce za su ci wa za su je su ci su ci. Zaka iya zuwa ka gama bayani ka ce za su yi rashin nasara su je su yi nasara. Saboda a wannan kakar sun buga wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a filin wasan ta na Villa Park 3-0 aka tashi a wannan wasa. Wannan wasan da Enzo Fernandez ya sha wata bugun tazara malam ya ci ƙwallo a wurin ka 100% ina ga maka. Yanzu kuma gashi ba Enzo Fernandez din ma saboda tiyatan da aka masa. Yawa dan na ga tiyatan da aka masa fa a gaban sa ne aka masa tiyatan, amma duk da haka mutane ƴan magoya bayan Chelsea suna ta ruge-rugen a shari'a wai bai kamata ba. Allura ake masa yake buga ƙwallo a haka da ciwo. Sai yanzu ne samu aka masa tiyatan amma ana ta sukan sa. To ƴan ƙwallon ne ana tausaya masa wani lokaci, mutane ne su ma fa ba injina ba ne. Chelsea za ta tunkari Aston Villa wanda a wannan kakar ya kasance kakar da yake ɗauke da ɗimbin tarihi wa ƙungiyar. Dan fatan ta shine da dangana gasar cin kofin zakaru tare da akalla samun wani abu mai kyau a gasar cin kofin Conference da take murza a daidai wannan lokaci. Dan tana wasan kusa da ƙarshe a wannan gasa. Idan Unai Emery ya lashe gasar cin kofin Conference ya kuma samu tikitin gasar cin kofin zakaru, kamanta wasu Manchester City sun yi bala'i a Premier da Arsenal, Aston Villa ita ce ƙungiyar da ta fi taka rawar gani a wannan kakar gaskiya. Da la'akari da irin 'yan wasan da take da su, da mai horas da 'yan wasanta, da kuma irin rawar da suka taka. Haba malam sun yi ƙoƙari mana 100% ma kuwa. Dan a wannan kakar fa sun lashe wasanni 20 daga 34 da suka murza a gasar Premier yanzu haka da muke magana da kai, wanda wannan ya kasance abu mai kyau tattare da Aston Villa. Lokaci na ƙarshe da suka je gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai ana maganar shekarar 1982 idan ba kuskure nake ba. An daɗe sosai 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 can, ni ma ba a haife ni ba, wasu daga cikin mu da yawa ba a haife mu ba a wannan matakin. Amma kaga ƙungiyar da ta samu kanta a wannan mataki da bayan zuwan shi mai horo sa Unai Emery suke taka wannan rawa. Kuma Chelsea ita ta kasance ƙungiyar da fa tabbas a wannan kakar idan aka zo ga maganar murza wasanni ne a wajen gida, kai kai shiru kawai, akwai matsala ne kawai gaskiya. Da ne maganar murza wasanni a wajen gida karawansu da Arsenal ne fara faɗo min, billahi lazi na ga maka. Wannan wasan kawai sun buga wasa ne kaman kakan wasan ma ya ƙare, ko ana murza wasannin shirin tunkaran sabuwar kakan wasa ne, shine abin da ban san musu ba.
Abin da ba a cewa komai kawai, a'udhu billahi, ba a cewa komai. Saboda ina gaya ma, a wasanni 19 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta murza a wajen gida a dukkan gasanni da ta fafata, wasanni 19, nasara shida kawai a cikin su gaba ɗaya, wanda hakan ya nuna ma irin gwagwarmayar da ƙungiyar take yi, kuma mun fahimci lissafi yadda ya kasance musu a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan. Abin da ya ba a cewa komai kawai sai dai Allah ya sauka kan lamarin Chelsea gaskiya. Akwai damuwa lamarin Pochettino musamman a wajen gida, amma kamar yadda ya faɗa, fatan su yana kakan wasa na biyu ne, amma wannan kakar kan a iya cewar ta faru ta ƙare kawai kurin kus, an riga an yi wa mai dami ɗaya sata ko shakka babu, an riga an wuce wajen ko shakka babu dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu ga wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi a daidai wannan lokaci. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ma suna shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Le Havre a gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa. Kuma ƙungiyar tana buƙatar nasara ne kawai a wannan wasa domin ganin cewar ta karkare maganar lashe gasar cin kofin ligar ta ƙasar Faransa, ya zama na cewar wannan kofi yana aljihunsu na baya, hankalin sai karkata a gasar cin kofin zakaru ne baki ɗaya. A shirin tunkarar gasar cin kofin zakarun, Luis Enrique aka bayyana cewar bayani guda ɗaya da ya saka a ransa a wannan mataki shine yana nema ne ƙungiyarsa ta samu nasara a wannan wasa, amma duk da haka bayi da shirin amfani da manya-manyan 'yan wasansa wanda ke tunanin ƙungiyar ta PSG za ta ɗora fatanta a kansu na shirin tunkarar gasar cin kofin zakaru, fafutukarsu na ganin cewar sun kai wasan ƙarshe a wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai an bayyana cewar ɗan wasan ta na gaba, ko in ce 'yan wasan ta na gaba, Kylian Mbappe, Usman Dembele da Goncalo Ramos za su fara abinci a wannan wasa, inda ake tunanin Goncalo Ramos, ko in ce ɗan wasa Randal Kolo Muani da Bradley Barcola da kuma Marco Asensio su ne za su fara murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a wannan wasa. Tunda mai horaswa yana shirin ɗan jirkita abubuwa a cikin tawagar sani domin ganin cewa ɗan wasan sun kasance a shirye domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund sun samu sauƙi da kuma hutu domin ganin cewa sun shirya tunkarar waɗannan wasanni ko shakka babu, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga lamarin PSG da zai kasance. Gasar cin kofin ligan kan ko can jarar suka ta yi daga zuwa ƙarshen kakan wasa sun riga sun lashe shi. Dama sun sani gasar cin kofin zakarin nan ne hankalin sai kamata fi karkata, kuma duk wani kuskure da za su yi kada su kuskura su yi shi a wannan gasa. Borussia Dortmund sun murza wasa da PSG a wannan kakar a wasannin rukuni. Kowa ya san lagon ɗan uwansa. Kawai za mu jira mu ga yadda za su sake tunkarin abin ne kuma mu ga wane ne zai fi gyara aikinsa a wannan mataki don ya samu nasara. Allah kai mu tsakiyar mako mu sharhi dangane da wannan wasa a lokacin da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su tunkari junansu a fafutukar neman gurbin murza leda a gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe a birnin London, filin wasa na Wembley a shekara ta 2024 da muke ciki. Mu tsallake PSG mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Duk da cewar ta adabo da gasar cin kofin zakaru, amma fatanta na lashe gasar ajin Premier kamar yadda Mikel Arteta ya jaddada yana nan 100%. Saboda a cewar wasu bayanai da suka fito da wasu masu nazari kan al'amuran wasanni suka bayyana cewa Chelsea, ko in ce Arsenal, kai ka Chelsea fafutukan neman Premier kuwa. Arsenal fafutukansu ya kasance matakinsu shine suna da kashi 26 ne kacal na lashe wannan gasa. Arteta yi dariya kawai ci haba, za su ba da mamaki masu sharhin ba za su ba da mamaki kowa domin ganin cewa sun tsira da wannan kofi a cewar mai horo sa Mikel Arteta. Amma ba faɗa baki ba ne, a ƙasa muke son gani. Farawa daga ranar Lahadi karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. In kuka ci Tottenham, kuka ci Manchester United, shikenan. Za ku jira ne kai ku ga abin da zai faru a ɗayan ɓangaren. Matsalar shine sai kun jira abin da ya faru a ɗayan ɓangaren kafin ku san makoman ku ne. Shine damuwa. Kun samu kanku a matakin da ya kamata a ce ku ne kuke wannan mataki na sai an jira an ga abin da kuka yi tukuna. Sai kuka kwafsa kuka yi wasa da daman ku. Yanzu gashi City ta shiga wannan mataki, kuma irin ƙwallon da kaga sun buga a karawa da Brighton, malam, dole ne kawai kai tunani biyu uku. Dan sarauniyar Liverpool tace min billahi lazi babu wani ƙungiya da isa sha gaban Manchester City, duk da ita ma tana son Arsenal su kofin nan, amma ina malam, City mayu ne, sai dai wayan Kevin De Bruyne bayan wanda kuma ka san yanzu lallaba shi suke kaman tangaran ko gwal ne a ce kar ya faɗi, in ya faɗi zai fashe. Yau a lallaba shi ake domin ganin cewa ya karkare kakar wasa ta bana ya ba Pep Guardiola abin da yake buƙata. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, mai horaswa Mikel Arteta ya tabbatar da cewa ɗan wasa Jurrien Timber za su yanke hukunci a kansa bayan atisayen ƙarshe da Arsenal za ta yi a wasan da za ta yi a shirinsu na tunkaran karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Wannan wasa ne a cewar mai horaswan nan za su zauna su yi nazari domin ganin cewa sun yanke hukuncin Jurrien Timber, shin lokacinsa na murza wasa wa Arsenal yayi ko a'a da sauransu, a cewar bayanan da suka fito dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin a shirinsu na tunkaran wasan hamayya na birnin London.
Dan Arteta ya bayyana cewa sun riga sun bibiyi lamarin, kuma yanzu kan abin ya zo saura kiris dan wasa Jurrien Timber na ƙungiyar ta Arsenal da fagen daga, musamman idan kai la'akari da cewa ya murza wannan wasa na in kasa da shekara 21, ya zura ƙwallo mai kyau, kuma tuni magoya bayan Arsenal din suke jin daɗin wannan rawa da ya taka domin ganin cewar ya shirya tunkaran abubuwan da ke tafi a gabansa a daidai wannan lokaci, musamman ma wasannin ƙarshe na gasar Premier tare da gasar cin kofin Euro da ƙungiyarsa ta ƙasar Netherlands za ta murza a daidai wannan gabar. To lissafin Mikel Arteta kenan. Allah ya kai mu atisayen ranar Asabar mu gani domin mu ji hukuncin da za su yanke. In muka ga sunansa a tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal da za su murza leda karawa da Tottenham, duk da mun san cewa ba zai fara ba, shikenan alama cewa an samu ci gaba kuma an zo ga matakin da ake buƙata tun da ya da cikin tawaga. Kaga Madrid ma Eder Militao ya dawo har ya buga mintuna 90 ma a wasan da suka murza. Ya kamata shi ma Jurrien Timber ya dawo tunda duk kusan lokaci ɗaya suka samu raunin nasu baki ɗaya. Bari dai mu jira mu gani, duk da kashin kwa ba irin na kwa ba ne, amma dai abin kusan ɗaya ne saboda maganin kusan iri ɗaya ne suke sha dukansu, dan abin ya riga inganta yanzu. Kwarai ko da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Jurrien Timber tare da Arsenal, wanda a ɗayan gefen ita ma Tottenham an bayyana cewa kamar yadda mai horoson ya tabbatar Ange Postecoglou ya ce dan wasa Richarlison tare da Pedro Porro a shirye suke domin su murzale da a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Pedro Porro dai kamar yadda muka kawo bayani a kwanakin baya bayan nan ya da fagen daga, yayin da shi ma dan wasa Richarlison aka bayyana cewa ya da fagen daga domin ci gaba da shirin tunkarin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, musamman wannan wasan hamayya da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a fafutukar da Arsenal take ci gaba da na lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Na ga sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya je ya ɗauko bayanan kan Manchester City ya kama na fafutukar da ake na ganin an yanke hukunci kan dokoki 115 da suka karya a gasar ajin Premier. Ɗaya daga cikin manyan mahukunta a gasar ajin Premier shine ya fito, Richard Masters, ya fito tabbatar da cewa nan ba da jima ba, nan da waɗannan takaitaccen lokaci za a samu ba'asi, za kuma a shiga kotu na bayanin da ake ci gaba da na cewa za a je taron ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City saboda dokoki 115 da suka karya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To yanzu ya tabbatar da cewa za a shiga kotu tunda dama korafin ya kasance shin ya za a yanke wa Everton hukunci, ya za a yanke wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest hukunci kan dokoki da suka karya kusan irin na Manchester City, amma City har yanzu nasu shiru. To dokoki 115 ake magana. Kwarai ko da gaske kaga abin nasu da yawa, sai an ɗauki dogon lokaci ana nazari tare da bincike kafin a zo kowa ya ba da dalilansa, su ma City su karyata waɗannan bayanai da za a kawo kafin kuma a san hukuncin da za a yanke kan gasar ajin Premier Manchester City. Dan wasu rahotanni na nuna cewa idan fa aka kama Manchester City ta aikata waɗannan laifuka, to za a ɗinke musu tazaran, za a kwashe musu maki a teburin Premier, za a sallame su zuwa gasa mai daraja ta biyu, za a ci taron su, duk dai ba irin bayanin da ba mu gani ba dangane da ƙungiyar ta Manchester City. Amma duk da haka Pep Guardiola ya lashe takobin cewa ko me ya faru shi yana nan ba inda za shi, amma zancen banza ne a mun sani. Kai a ƙungiyar ta Manchester City dai dan wasan da Erling Haaland shine ai tabbata cewa ya da fagen daga a shirin da suke na tunkaran wasa a ƙarshen wannan mako, inda za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest. Erling Haaland ya rasa karawar City da Brighton, amma yanzu a shirye na ganin ya da fagen daga bayan ya murza atisaye a ranar Juma'a a shirin da suke na tunkaran wannan wasa. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kafin mu karkare, ƙwarai ko da gaske Sani na kowa wakilin shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya kawo min tambaya kan ɗan wasa Gavi, ya ce wai shin ina Gavi ya shiga ne? To Gavi yana nan yana ci gaba da murmurewa daga rauninsa kuma yana aiki tukuru a bayan fage. Kwarai ko da gaske sai kana bin Barcelona sosai kamar ni kafin ka san yadda ɗan wasa Gavi makomarsa take. Ni ma wani lokacin sai na tsawaita binciken gama kafin in ga inda Gavi yake murmurewa kan raunin nasa. Amma bayanai sun tabbatar da cewa dai ɗan wasa Gavi ya kasance ɗan wasan da ya ji daɗin zaman Xavi Hernandez sosai a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suka bayyana matuƙar farin cikin su da ya tabbata cewa Xavi Hernandez zai zauna a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ci gaba da horas da 'yan wasa. Kuma an bayyana cewa hakan ya ba shi ƙwarin gwiwa tare da tallafa masa ya samu ƙwarjini na ganin cewa ya murmure ya kuma dawo fagen daga ya ci gaba da tallafa ƙungiyar Xavi Hernandez kamar yadda bayanai suka tabbatar. An rashin sama ya kasance ɗaya daga cikin matsalolin da Xavi Hernandez ya fuskanta a wani mataki kafin ya zo ce zai bar ƙungiyar 'yan wasa su jajirce su ci gaba da murzale da yadda ya kamata. Kuma kamar da na ka bayani tun a farkon wannan tattaunawa, an bayyana cewar mahukunta a cikin Barcelona yanzu shiga nazari kan lamarin ɗan wasa Bernardo Silva. Fam miliyan 50 za su kashe su cefanin wannan ɗan wasa daga Manchester City. Ɗan wasan da yake dab da cika shekara 30.
Kuma suna ganin yana da kusan abubuwa irin na Gundogan na ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki shi ma da suka ɗauko daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. To ina amfanin ka sa kuɗi ka cefano irin abin da kake da shi? Zaka iya cewar tabbas Bernardo Silva yana da rawar da zai taka a Barcelona saboda irin salo da yake amfani da shi na murza leda da kuma irin salon da su ma duka suke amfani da shi. Amma damuwar shine yaushe ne Barcelona za ta kawo ƙarshen cefano 'yan wasa masu shekaru da dama. Matsala ne fa ka tara 'yan wasa masu shekaru da dama da yawa a cikin tawagar gaskiya. Matsala ne babba. Idan kana da ɗaya biyu wannan tabbas za a fahimci bayanin ka kuma za a ce kana buƙatar irin wannan gogewa, kana buƙatar irin waɗannan 'yan wasa. Amma a wani mataki malam akwai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ake kiran su wai majalisar dattawa saboda cefano 'yan wasa masu shekaru da dama da suka ƙware a cikin yi, wanda shi ma na ɗaya daga cikin abubuwa da suka ba su matsala sosai idan aka zo ga wannan mataki. Shi yasa yanzu suka mai da hankali ga karamar ƙungiyar su ga gwagwarmaya na matsalan kuɗaɗe da ake fuskanta saboda wato ɓarnan da shi Bartomeu a cikin togar Barcelona kafin ya fice daga ƙungiyar da duka dai irin waɗannan abubuwa. To shine abin da yasa ba amfanin cefano irin su Bernardo Silva idan ba wai zaka sallami Gundogan din ba ne shi ma gaskiya. Su Rafinha nan da su Lamine Yamal su ne zaka ci gaba da cakuɗa su kawai suna buga ma. Robert Lewandowski idan zai zauna ma falilla, in ba zai tafi ma ka bar shi tafi, ka ba Vitor Roque dama 100% ya ci gaba da buga wannan gurbi. In zaka cefano wani ka dan samu wani dan mai gogagge wanda bai fi shekara 30 ba shi ma ka ci kenan. Haka abin yake, haka ake tafiya. Amma ba ka tara 'yan wasa masu shekaru da dama a cikin dogar ka ba gaskiya. Yanzu yanda ƙungiyar ta fara ɗaukan City, waɗannan matasan 'yan wasa suna fitowa, shine abin da ya dace. Gundogan ɗin nan kuma da kake gani shi kaɗai idan yana nan ya ishe su gaba ɗaya. Sai Robert Lewandowski sun isa su biyu ma suka yi ƙungiyar ga tudun mun tsira. Tunda Xavi zai zauna shi ma tsohon ɗan wasa ne ai, kuma gogagge ne, ya san inda kwanan zance yake. Abu da yawa da wasu 'yan wasa masu shekaru da yawa za su yi, shi ma Xavi Hernandez zai tallafa na ganin cewa yayi bayani waɗannan 'yan wasa matasa da suke tasowa don su fahimci ba'asin. Za mu jira mu gani. An bayyana cewar Barcelona hankalinta ya fi karkata ne 100% akan cefano ɗan wasa na wato tsakiya wanda zai cike gurbin lamba 4, musamman tun ficewar Sergio Busquets ba a cefano wani ɗan wasa da zai iya cike wannan gurbi a sansanin Barcelona ba. To yanzu hankalinsu ya karkata 100% akan cefano ɗan wasan wanda zai zo shiga cikin wannan gurbi da tallafa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona don ganin cewar ta tsira da mutuncinta a kakan wasa mai zuwa. Frenkie de Jong dama shine mutumin da ake nazarin zai cike wannan gurbi, shi ma kwan gaba kwan baya, rauni yau rauni gobe, abin ba kanta dai sai a hankali. Kuma idan ka dubi sauran bayanai da suke fitowa ma kana ganin cewar rahotannin na alamta cewar Barcelona ma tana nazari ne kan cefane da ɗan wasa wato Frenkie de Jong din a wani mataki gaskiya. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a ƙarshen kakar wasa ta bana kan waɗannan 'yan wasa baki ɗaya da kuma yunƙurin Barcelona na ganin cewar ta inganta abubuwa a kakan wasa mai zuwa. Kafin mu karkare akwai rahotanni da na gani wanda suka bani dariya. Barcelona na zawarcin ɗan wasa Darwin Nunez. Bari dai mu jira buga kasuwar musanyar 'yan wasan da zo ku rasa za ku sai shugaban bari da Allah da Annabi ku manta da shi. A daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai naka ke faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.